Wannan tambayar su shine tambaya ce mai kyau, cewa wai shin idan mutum ba hagu ne zai iya amfani da hagun ɗinsa wajen alwala da kuma yin wurdi da sauransu? Ta idan har mutum zai hada hannun hagu da dama ya ɗau alƙur'ani, to wuridinsa bai kai girman alƙur'ani ba. Ko ɗaya na biyu, duk aikin da zai yi bai kai karatun alƙur'anin ba. To don haka idan har za a ɗau alƙur'ani da hannun hagu, to a wurdi da hannun hagu, ai wasu abubuwa da hannun hagu ba laifi ba ne. Illa dai wanda yake yi da dama ya fi matsayi, ya fi falala, saboda Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi zai yi magana da hannu na aiki, Allah dama ya ambata cewa wala taqutuhu bi yaminika idhan lartabal mubtilun. To Allah ya kawo dama, to shi yasa ake ga dama ya fi. Amma idan kai ba hagu ne, dan kayan aiki da hagun ɗinka baka da matsala. Wannan shine, wallahu a'lam.